Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena kashi na biyu, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari tun misalin ƙarfe 4 na asuba ta tashi, ta yi wanka, ta yi alwala, ta fara jero na filfili, tana ta kai kukanta wajen Allah. Tana idarwa ta koma gaban dressing mirror, ta janyo stool ɗin ta zauna tare da cire ɗan kwalin kanta, ta fara tsara kwalliya, dama gwana ce. Tana gamawa ta feshe jikinta da turare, kasancewar babu inda za ta je daga nan sai gidanta. Ba ta jin ma za ta iya yin breakfast a gidan anti saboda kewar mijinta take yi. Jiyo kiraye-kirayen sallah ta yi daga masallatai da dama. Hakan ya sa ta sanya hijabi ta bi wani masallaci sallah. Suna idarwa ta yi addu'a, ta shafa, ta cire hijab ɗinta, ta ɗaura ɗankwalinta. Ta yafa gyale ta fito falo, gidan shiru kamar ba mutane. Da ke anti ce da 'yar aiki kawai a gidan, mijinta ya tafi ƙasar waje, sai kuma drivers da masu bawa fulawoyi ruwa. Zama ta yi a falo riƙe da handbag ɗinta da wayar ta hannu, jiran fitowar anti take amma shiru. Daurewa ta yi ta nufi kicin, ta tsiyayo ruwan zafi a flask, ta sa Lipton da madara ta siga, ta ɗauki biskit ta da falo tana sha. Har ta gama sha anti shiru, kuma miƙewa ta yi ta nufi bedroom ɗin anti ta fara knocking tare da sallama. Anti da ta yi sallah yanzu take shirin komawa bacci ta ce, "Dota, lafiya kuwa?" Ta ce, "Lafiya," cewar Afnan. "Ina son komawa gida ne." Murmushi anti ta yi mai cike da maganganu, sai kuma na ji ta ce, "To babu damuwa, je ki yi breakfast yanzu, yanzu zan yi wanka." Na yi, cewar Afnan. "To ki jira ni, gani nan fitowa." To kawai ta ce, ba haka ta soji daga bakin anti ba. Ta koma falo ta ci gaba da zaman jira. Tana kwance a falo ne har ƙarfe 8, kuma ta san ƙarfe 10 Haisam yake fita. Tana shawarar tashi sai ga antinan ta fito sanye da doguwar riga pink colour mai adon fararen stone a jiki. Kanta ta yi rolling ɗin ɗan kwali, ta yi kyau babu laifi kasancewar ta fara. Zama ta kusa da Afnan ta ce, "Dota, na ɗauka za ki yi mun kwana ko kwana 3 ne." Gimtse fuska Afnan ta yi ba tare da ta ƙara magana ba. Anti ce ta ce, "To miƙe mu tafi tunda sammako za mu yi, amma biyo ni ɗaki, daga nan sai ki ɗauki akwatinki." Rufawa anti baya ta yi suka zauna a bakin gado. Anti ta riƙo hannunta ta ce, "Dota, je ki buɗe bedside ki ɗauko min wata leda." Miƙewa Afnan ta yi ta buɗe, ta ciro ledar ta miƙa anti. Karɓa anti ta yi ta buɗe ledar, ciro wata gorar zuma ta yi ta ce, "Wannan ke nake ta ajiye wasu, sauran sun karɓi nasu. To wannan kar ki wasa da shi, cokali biyu za ki dinga sha da safe da rana da daddare." Ta ciro wata leda mai dabino da kwakwa da zuma a manne ta ce, "Wannan gumba ce, kar ki wasa da ita. Na san ta ɓangaren mijinki ba ki da matsala, to kar ki yi wasa wajen kyautata masa, kuma ki riƙe shan magani akan lokaci." Afnan ta yi wa anti godiya suka miƙe suka fice. Tare da wajen motocin gidan suka nufa, da gudu direba ya zo ya durƙusa ya gaida anti. Ya gaida Anti Ummi da Afnan. Anti Ummi ce ta nuna masa motar da za su hau, cikin azama ya fito da motar tare da buɗe musu backside suka shiga. Sun yi tafiya sannan suka iso gidan. Anti a duk lokacin da ta zo unguwarsu Afnan sai ta jinjina kai, to yau ma kamar kullum girgiza kai tai saboda unguwar talakawa ce sosai, banda so gaman jini mai zai kawo Afnan unguwar nan da gatanta. Ga mahaifinta shahararren mai kuɗi, kasancewar direban ya san gidan Afnan ɗin shi ya sa shi fakin a ƙofar gidan. Farin ciki fal zuciyar Afnan za ta ga rabin ranta, har ta mance wulaƙancin da ya sanya ta fushi. Jin anti ta buɗe murfin motar ya sa ta yunƙurowa, anti na fita ita ma ta fito suka kulle. Da isar su ƙofar gidan suka fara knocking, saboda ko da Afnan take nan ba ta barin ƙofar ta a buɗe.
Jin an zare sakata ya sa su gyara tsayuwarsu. Haisam ne ya fito da fara'arsa yana musu sannu da zuwa. Anti ce ta amsa. Afnan ta kasa koda haɗa ido da shi, kai tsaye cikin gidan suka wuce. Ko ina fes babu datti. Haisam ya ɗauko key ya buɗe ƙofar ɗakin Afnan, sa anti suka shiga ɗakin nata ma babu datti ko kaɗan, sai tashin ƙamshi yake yi. Da sallama ya shigo ya durƙusa ya gaida anti. Afnan cikin jin kunya ta gaishe shi ya miƙe ya fita. Anti ce ta ƙara yi mata tuni a kan ladabi da biyayya da kuma iya kalamai mai sanyaya zuciya da kuma iya sarrafa miji a lokacin da yake cikin ɓacin rai. Kowace nasiha da anti ta zauna daram a ƙwaƙwalwar Afnan, anti ce ta ce, "To ina so ki sha wannan abin da na baki, karki wasa don Allah." Anti ta ciro kuɗi za su yi 20,000 ta ba wa Afnan. Sosai Afnan ta ji daɗi. Daga nan anti ta fito. Tana shirin sa takalmi sai ga Haisam ya shigo, da alamu fita yayi da katuwar leda baka a hannunsa. Yana ganin anti ya ce, "Don Allah ki koma anti." Dariya ta yi ta koma ciki ta zauna a falo. Afnan ce ta fito da hijabi tana shirin raka anti mota. Ganin Haisam ya ajiye leda ya fita, ya sa ta buɗe ledar ta leƙa. Dariya anti ta yi ta ce, "To sarkin kwaɗayi, abin nema ya samu." Afnan ta sa dariya. Dawowa ya da plate a hannun shi ya buɗe ledar ya fito da kaji manya gasassu da lemon Maltina da Viju Milk sai Fanta. Kasancewar yanzu ya sa shi zubawa a babban plate ya ce, "Anti, don Allah ki ci." Anti na murmushi ta ɗauki yanka ɗaya ta jefa a bakinta ta miƙe ta ce, "Allah ya yi muku albarka. Haisam, don Allah a ci gaba da haƙuri." Afnan ta bi bayanta. Sai da motar anti ta ɓace Afnan ta dawo gidan da kuka. Fadawa jikin Haisam ta yi tana kuka. Haisam yana fushi da Afnan. Ganin tana kuka ya sa shirin mota ya fara share mata hawaye. Ganin ta ki daina kukan ya saba ta a baya yana yi mata waƙa. Yana cewa, "Wane ne ya taɓa min ‘yar bebina? In kama shi." Afnan ta tuntsire da dariya ta fara yi masa cakulkuli yana zillewa. Sauke ta yi yana dariya. Fulan kujera ta wurga masa, aikuwa suka fara karaɗe gidan da dariya suna gudu. Wannan ya jefi wannan, haka suka dinga yi suma har ƙarfe 11 ta yi ba su sani ba. Jin shigowar mutum suka ji babu sallama, cikin masifa ta fara zazzaga ruwan bala'i tana cewa, "Yanzu ya samu asirin da suka yi maka har ya fara tasiri a kanka, to ba zan yarda ba. Tsabar rashin aikin yi shine ka bi mata kuna wasan banza kamar awakai. To wallahi ko ka zo ka tafi aiki ko ka ci gidanku." Falo mama ta shiga, ganin gasassun kaji baje a faranti ya sa ta zara ido take ta ce, "Kai Haisam, abin da kuke ci kenan, na shiga uku ni Lauratu. Dama abin da kuka koma kenan." Ta ce, "Lallai ashe mallakar ta fi haka." Yana shirin magana ta wanka masa lafiyayyen mari ta ce, "Maza ka zo gida, ina neman ka." Munafuka, tun kafin ya samu mai gadonsa shine yake son tatse shi ko? Ko dan kin ga ke juya ce ba ki haihuwa, ko wata ta zo ta kar ta samu rakowa ko? Ku ce ma kun daina cin hatsi sai mu talakawa. Afnan ce ta rufe baki ta shige bedroom ɗinta da gudu ta saki. Haisam zai bi ta, mama ta dakatar da shi tare da cewa, "Kana binta wallahi sai ka yi nadama. Lashe maka zuciya ta ko kuwa tsoronta kake ji? Ni ban isa in yi mata faɗa ba kenan." Ta jero masa waɗannan tambayoyin. Tabbas da ya san mama za ta shigo a daidai wannan lokacin da bai tsaya a gida ba, da ya yi sammakon fita. Mama ce ta ce, "Tattaro min naman da lemukan duka ka kulle min su a leda." Cikin rawan jiki Haisam ya tattara ya kulle ya miƙa mama, tana karɓa ta fice tana kaiwa tsakar gida ta ce, "Saura kar ka taho mu tafi, wallahi za ka ga abin da zai biyo baya." Tana tafiya Haisam ya yi hanyar ɗakin Afnan yana bugawa yana cewa, "Don Allah ki buɗe ki saurare ni Afnan." Kuka ya ci ƙarfinta ta ce, "Ka je kiran mama, ka je kawai." Haisam tun yana tsaye har ya gaji da tsayuwa ya fice daga gidan, zuciyarsa babu daɗi. Mashin ɗinsa ya tayar ya nufi gidansu. Gida ne ƙato, da ganin gidan kasan gidan yawa ne. Mutane ne a ciki za su yi biyar, kowa da ɗakinsa.
Ɗakin mama shine na farko, sai ɗakin kishiyarta da ta rasu ta bar yara, su ne 'yan matan da suka yi wa Afnan rashin kunya. Mama iya Haisam ne yaronta, ta ɗauki son duniya ta ɗora masa, sai dai ba kasafai take son wani ya ci arzikinsa ba, a ciki kuwa har da mahaifinsa da matarsa. Hakan ya sa take taka tsantsan da komai nashi, kuma ko da ya kawo ya ce ta ba mahaifin shi za ta ceto, yana fita ta ɓoye. Yanzu kamar ya zame mata jiki, kuma dole mahaifin shi yake haƙuri da halin shi. Kowa na gidan ya san masifar ta ba ta barin kowa. Sallama Haisam ya ƙofar ɗakin maman nashi, ko amsawa ba ta yi ba ta ce, in ka gama munafurcin naka ka shigo. Shigowa ya jiki babu ƙwari ya zauna a tsakiyar ɗakin da aka shimfiɗa tabarma, kasancewar babu leda a ɗakin, ya shiru. Ka gama ba ta haƙurin kenan ko? Na ce ka gama ba ta haƙurin eh. Kan Haisam na ƙasa bai ɗago ba ya ce ki haƙuri mama. Dakata cewar mama. Dakata. Bana son bana haƙurin nan. Bana son duk wata kalma da za ta karya min zuciya tunda kai baka san zuru ba. Wallahi Haisam ka kiyaye ni ko kuma na yi ma. Haisam ne ya matso ya katse mata maganar ta hanyar shafa hannunta a fuskar shi. Kawar da kai mama ta yi saboda in ta fara sababin faɗanta to ba ta jin gari. To ki haƙuri mama na don Allah. Shiru tai tana girgiza kafa ta ce to na ai na haƙura tunda har gashi zan yi ma albishir da sabuwar matar da na yi ma. Ya ce eh. Waro ido mama ta yi ta ce ka ji mun wulakanci ni sa'an wasar ka ce to aure za ka yi budurwa mai haihuwa. Allah ya sa ma haihuwar fari ta haifo mana 'yan biyu. Mama na maganar tana dariya. Haisam da zuciyar shi ke bugawa hankalin shi ya tashi ya dubi mama tare da haɗe hannuwan shi biyu ya ce dan Allah don girman Allah mama ki yi haƙuri ki janye maganar nan. Shekewa da dariya mama ta ce wallahi sai ka yi aure ka ji na rantse ba za ka zauna da juya ba kana cefane tana ci tana zuwa ta zubar da shi a masai. Yanzu ma iskancin da kuka ɗaukar wa kanku kun daina cin abinci sai naman kaza ni ga nan a bushe ko kuwa kun yi dumurmur da ku. Haisam zai yi magana mama ta dakatar da shi ta cewa na san me za ka ce don haka ina son a yi bikin nan nan da wata 2. Ai na san jerin shagon yanzu ya bunƙasa da wannan da waccan juyar na haihuwa ai da yanzu ma ka kai ni maka. Sun kuyar da kai ƙasa Haisam ya yi ya ce ki ƙara haƙuri mama insha Allah Afnan za ta haihu. Banzan kallo ta watsa masa kana ta ce uban wa ka fi sanin tintini. Aure babu fashi na rantse da Allah kamar ka yi shi ne. Cikin sanyin jiki Haisam ya miƙe tare da gyara hular kanshi ya ce mama na barki lafiya ko kallonsa ba ta yi ba ya fice. Mashin ɗinsa ya hau kana ya nufi gidansa. Samun ƙofar gidan ya buɗe ya sa shi sanin Afnan ba ta fito ba. To har yanzu ɓacin ran ne ya tambayi kanshi. Kulle ƙofar ya yi sa sakata kana ya nufi cikin gidan yana shiga da ya wuce falon da zai sada shi da ita. Yana shiga falon ya ganta a kwance a kan three-seater idanunta na kallon sama. Ɗago mata kai yayi ya ce my sweetheart ina ta sallama amma baki kula ni ba. Mai da kallonta ta yi zuwa gare shi da fararen idanunta masu rikita shi bata ce komai ba. Haisam da ya shiga damuwa ganin ɓacin rai ƙarara a fuskar Afnan ya kuma janyo ta jikinta ya zauna a gefenta ya ɗora ta kan cinyarsa ya ce don Allah ki haƙuri tabbas abin da mama ta faɗa bai dace ba kin san kuma mahaifiya dole na yi mata biyayya. Afnan ce ta shafo gefen kumatun Haisam ta ce abin alfahari na karka damu ni na ce ina son ka kuma har gobe ba zan daina son ka ba. Cikin farin ciki ya haɗe hannayensu biyu alamar godiya. Yar kwanan ta ya miƙar da ita kana ya ce zo mu shiga kicin in kuma ba za ki iya ba. Ni bari na je ko ruwan zafi in dafa miki. Hannunta ta rataya a ƙafa a kafaɗar shi suka nufi kicin. Indomi suka dafa da suka soya kwai kana suka juye a plate suka nufi falo. Zama ta yi a kan kafet ɗin da ya mamaye tsakiyar ɗakin shi ma ya zauna kusa da ita. Sai da suka gama ciyar da junansu hira suke yi cikin nishaɗi.
Kamar ba ita ta gama kuka ba, saboda faranta mishi mata ya sa shi ƙin fita aiki. Suna ta gwada wa junansu soyayya. Sauya salon ya zuwa haɗe bakin su waje ɗaya. Ganin hakan na ba su waje. A duk lokacin da Haisam ya samu nutsuwa da Afnan, yana sanya mata albarka fiye da tunani, don jin ta yake yi kamar sabuwar amarya. Bayan sun yi wanka tare, suna fitowa suka shafa mai mai kamshi. Afnan ta sauya kaya zuwa doguwar riga milk colour mai adon fulawoyi. Haisam ya yi shigarsa ta ƙananan kaya, shi ma ya yi kyau sosai. Turare Afnan ta ɗauko a gaban dressing mirror ta fesa mishi, ta ce, "Gaskiya mai man, kayi kyau sosai, kar fa 'yan mata su kalle min kai." Dariya Haisam ya yi runguma Afnan ya ce, "Tab, babu mai kallo na, ke dai ki kular min da kanki." Kiss ya mana mata goshi ta masa Allah ya tsare. Yana fita ta sa ƙofar sakata ta koma bedroom ɗinta ta fara gyara gado. Ta goge ledar ɗakin tare da goge gadonta, kasancewarta mace marasan ƙazanta. Komawa falo ta yi ta fara sharewa, ta goge TV, ta koma tsakar gida ta share ta kuma wanke shi fes, ta sa turaren wuta mai ƙamshi. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya ɗau ƙamshi. Tana shirin wanke-wanke ta je ƙarar buga ƙofa.